Ma'aikacin kiwon lafiya, sannan kuma ni ne darakta na asibitin H&A Medical Clinic da ke Karu nan yankin Abuja. To, rashin haihuwa wato yanayi ne ko in ce condition ne wadda za ka ga wadda ake tsammanin ya zamana yana haihuwa ko yana gaɓar da za a ce zai iya samun haihuwa tattare da shi, sannan kuma bisa ga dukkan alamu a ce daga baya baya samu. A taƙaice dai akwai alƙaluma da sauran abubuwa da suke tattare da mutane, misali ko namiji ko mace, a ce dai daga ƙarshe an kai wata gaɓa ta irin cewa an samu rashin haihuwa, wato abin da muke kira da turanci infertility, wato rashin samun yanayi ingantacce wanda zai kai ga mutum ya cimma burinsa ta abin da shafi haihuwa, ko a ce ya samu haihuwa. To akasin haka da ba a samu, to lallai tattare ke da wasu alƙaluma da kuma wasu abubuwa da suke tattare da ɗan adam na yau da gobe wadda ba za a rasa ba. To idan muka dubi yanayin yadda alƙaluma sukan nuna, sannan sukan canza wasu lokuta, sannan kuma yadda kowa, imma ga namijin kamar yadda muka ce ko imma ga mace, ya kai ga gaɓar da cewa ba a samun haihuwa ko a ce dai ba a samu haihuwa ba. To namiji yadda Allah ya yi shi daban yake dama, sannan haka mace ita ma yadda Allah ya yi ta daban take. To hatta a cikin jiki, abin da ya kai ga gaɓoɓi da sauran sassan jiki da sauransu na yau da gobe da aka sani, akan kai ga samun cewa kamar namiji ana samun nau'uka ko in ce ire-iren rashin haihuwa, kamar dukansu dai an kasafta su kamar kashi biyu. Misali a samu kamar abin da suke kira temporary infertility da kuma permanent infertility, wato samun yanayin da mutum ya tsinci kansa namiji a rashin haihuwa, imma na ɗan wucin gadi kaɗan wadda daga baya ana iya yin wani abu daga baya, misali kama daga magani ko shawara da sauran abubuwan da ya kamata a yi a ga dai mutum ya samu inganci da zai iya haihuwa. Shi kuma permanent infertility, wato rashin haihuwa na dindindin, shi ma yana nan. Misali abubuwa da dama sukan kai ga kaga namiji ya tsinci kansa a irin wannan yanayi na rashin haihuwa na dindindin, misali wadda za a jima har ma wasu kan ɗebe tsammani su fidda tsammanin cewa za su samu haihuwa. So idan muka koma ɓangaren ita mace, ita ma akwai alƙaluma da dama. To amma dai duka muna kiransu basic classification of infertility, wato a tattare-tattare da bayanai da kuma ilimi da kuma abin da ya shafi nazarce-nazarce da gobe, an kiyasta ko in ce an fasalta ya zamanto cewa an kasa su kashi biyu, wato kowanne namiji ko mace ana iya kasafta su ko kamar da aka kasafta su zamanto temporary and permanent infertility, wato kowa da irin abin da ke kai shi ga rashin haihuwa. To amma bisa ga duka alamu duka bayanan an tattara su sai aka raba su kashi biyu, ya zamanto imma namiji ko mace ya samu rashin haihuwa saboda wasu 'yan dalilai kuma na wucin gadi, ko kuma a'a an kai ga gaɓar da namiji ko mace ya samu rashin haihuwa na dindindin, wadda sai yadda Allah zai al'amarinsa daga baya. To kowa da irin yadda yake samu na abin da yanayinsa na rashin haihuwa, amma lallai fasalta su ko kasafta su duka gaba ɗaya, an tattara bayanai gaba ɗaya akan lissafi ko kasafta shi ya tsaya akan cewa na dindindin ko kuma na shi na ɗan wucin gadi, abin da ya shafi rashin haihuwa ga maza da mata. Zan so, na san masu kallon mu da sauraron mu suna biye da mu, sannan za su so su san cewa lallai abin da shafi rashin haihuwa ga maza da mata alamomi suna da yawa.
Kamar na namiji, idan muka ɗauki misali, akwai abubuwa da dama da muka sani sukan kai ga rashin haihuwa. So alamominsu suna nan da yawa, amma wadda suka ɗan fi yawa sosai wadda za a ga yawanci maza sukan fuskanta shine a samu matsala ta abin da shafi ko da zafi lokacin fitsari, mafitsara na zafi, ko a'a ciwon ciki, ko kuma a ce an tarar da ciwon mara, ko wani abu da za ka ga kai tsaye an samu matsala da za a ce ana jin zafi daga ciki ga namiji. Sai kuma in za mu iya haɗawa har yanzu bayanai sukan haɗa da abin da shafi alamomi har yanzu, sai ke tarar da da dama kamar ga namiji akan tarar da wani lokaci da yakan samu ƙwayan halittunsa ba sa iya kaiwa wato required number da ya kamata a samu. Ana kiransa shi kuma low sperm count. So na ɗaya daga cikin abubuwa da za ka ga maza sukan fuskanta, sannan su ji alamomi tare da su, wadda ko da misali wani abu zai kama na ya istimna'i ko ya wani abun da hala zai ga ƙwayan halittunsa a fili, zai ganin su ba su wadata da yawa wadda za su iya gamsar da shi ma a kansa ya ji a ransa sun isa da yawa sosai ba. To amma saboda abu ne na kimiyya da fasaha ko nazarce-nazarce, to sai ka ga hala daga baya sai in ba guje-guje da aka yi aka gano kai tsaye ga abin da ke damunsa ba, sai ka ga ba a wannan sosai ba. To amma alaƙar samun damar ka ga namiji kai tsaye na wannan da dama za ka ga suna samun abin da muke kiransa prostatitis, wato inflammation na prostate gland. To shi ma yana daga cikin abin da ke kai ga ka ga namiji ya ji ciwon mara ko ya ji ciwon ciki misali, ko ya ji yana fitsari da zafi, ko ya ji mafitsararsa tana wani abu kamar abin da ya shafi zafi ko ƙaiƙayi. Nan kuma akwai cututtuka na infections da ake samu su ma har yanzu, kamar abin da ya shafi cututtuka da ake samu a lokacin saduwa da muke kira sexually transmitted infections, ko kuma cututtuka da muke samu a mafitsara abin da kiransu urinary tract infections, da kuma dai sauran cututtuka da akan samu na yau da gobe, imma daga mafitsara ko kuma abin da ya shafi kai tsaye saboda saduwa. So idan muka koma ɓangaren mata su ma har yanzu akwai alamomi da sukan ji da dama wadda yakan haɗa da abin da ya shafi kai tsaye kamar ciwon ciki, abin da ya shafi kai tsaye kamar ciwo daga ciki, kamar abin da ya shafi raunin mahaifa, da dai irin mahaifa tana da rauni da ba za ta iya riƙe abin da ya shafi juna biyu, ko aka samu misali aka samu ta ɗauki ciki ko ta samu damar riƙewa zuwa wasu lokuta ba. So duka wannan da dai tattare da abin da ya shafi zafi su ma, saboda zan so masu kallon mu da sauraro su san cewa da dama idan aka samu ciwo da takan fuskanci akan samu tana da alaka da mafitsara, ko a samu misali ciwo ne da muke kira misali urinary tract infection, to dama abin da shafi irin wannan cututtuka sukan samu alaka kai tsaye da kuma cututtuka da suke samun yaɗuwa ta ɓangaren saduwa. Saboda ɗauki misali gaɓoɓi da ake amfani da su misali kai tsaye kamar da kimiyya ya nuna, da su muke amfani da su misali wurin abin da shafi biyan buƙata na fitsari ko wani abu, sannan kuma the same thing su muke amfani da su lokacin abin da shafi alaƙa ta saduwa. So wannan shi zai ba da mai sauraron mu dama saurin gane cewa a sai da gaske akan samu graduation ko mu samu haɓaka daga urinary tract infection zuwa sexually transmitted infections, wato cutuka da muke samu kai tsaye lokacin saduwa ko yayin saduwa kai tsaye. Akwai cutuka da suke alaƙa da rashin haihuwa, kamar kai tsaye abin da ya shafi abin da zai kai ga raunata, kamar ga ɗan namiji abin da zai kai ga raunata ƙwayan halittunsa har su ya zama ya developing wannan condition na low sperm count. Akwai da dama ƙwayan cututtuka daga abin da ya shafi viral infections da bacterial infections, wato ƙwayan cuta da ita halitta ƙwayan halittar bacteria takan causing da sauransu. So raunata ko in ce rashin su samu kamar su rashi su ba da ƙwayan halittun su zama kamar ba su da inganci kai tsaye, to shi ma ɗaya daga ciki ne lalle wasu alamomi da sukan kai ga misali ga namiji ya zamto bai samun yadda ya kamata abin da ya shafi samun haihuwa kai tsaye, saboda Sun riga sun raunata ko sun illata wannan ƙwayan halittunsa, either an samu rashin quality ko kuma an samu rashin quantity misali. Ba mamaki bai yawaita ba, ko kuma a samu abin da ya shafi suna da yawa amma kuma ba su da ingancin da sukan iya haddasa, ko a ce aka samu alaƙa kai tsaye da mace ya sa a samu kai tsaye na samun haihuwa misali kai tsaye. To haka su ma mata akwai da dama su urinary infections, urinary tract infection da muke magana, da kuma su pelvic inflammatory diseases, wato kai tsaye cutuka da sukan addabi mara, abin da muke kiransu pelvic inflammatory diseases, sai kuma cutuka da sukan addabi ita abin da shafi mafitsara, kamar daga ita ƙoda har zuwa ita mafitsara ko zuwa ita bladder, ita jaka da takan riƙe fitsari kafin mutum ya ji fitsari. To kai tsaye wannan cutuka suna da kuma alaƙa da cutuka da ake samu lokacin saduwa, abin da muke kiransu su sexually transmitted infections. So duka either pelvic inflammatory diseases ɗin ko kuma urinary tract infection ɗin ko kuma sexually transmitted infections ɗin, to suna samun alaƙa, suna alaƙantuwa da juna, saboda ɗaya yakan kai ga, wato abin da nake son ce shine ƙwayan cuta idan tana nan akan urinary tract infection take, to sai ki ga daga baya an samu alaƙa ta canza ta sake haddasa wani abu ta ɓangaren pelvic inflammatory diseases. Duka wannan saboda ɗan adam shi kaɗai shi ke tare da wannan abun, yake tare da pelvic inflammatory disease, yake tare da urinary tract infection, sannan kuma yake tare da sexually transmitted infections. To sai ki ga ana kai kawo misali a je a dawo tsakankanin irin waɗannan cututtuka kai tsaye, imma ga namiji ko imma ga na mace kai tsaye. To wannan tambaya tana da muhimmanci saboda na san masu kallon mu za su so su san cewa na san is common, yana faruwa ka ga ma'aurata sun jima misali wata 6, wata 7, shekara 1, shekara 2, wasu har shekara sama da 5 ko zuwa 7. Har ma daga baya a ɗauka kawai yanayi ne na dole a haƙuri da juna, Allah ne ke yi. Kaga saboda zamantakewa na aure akwai tausayi da hangen nesa, ba yau aka faro zamantakewa, sai kaga kawai kai tsaye an mata Allah ka zama da juna kai tsaye. To amma idan mai sauraro zai dubi ko mai kallo, mai sauraro, masu kallon da sauraro da su dubi su ga alaƙar yadda ake zamantakewa, kaga ba a samun haihuwa. To lallai abin da yake da shi a kimiyya shine kai tsaye idan za a samu wata 3 zuwa wata 6 ba a samu haihuwa ba, to wasu a wannan gaba suna iya haƙuri su ƙara wata 3 ko zuwa wata 6, kaga zai baka kusan wata 9 ko kuma ya cika shekara guda kai tsaye. Abin da ya shafi rashin haihuwa, na san akwai wasu alƙaluma da kuma other things da suke alaƙa da wannan, kamar da muke magana na haƙuri, ko a samu daga baya to yanzu an samu haƙuri ya kawo sai a samu rashin haƙuri, ko kuma a'a da tunanin cewa an bar wa Allah, daga baya yanzu kuma an sake damuwa da yawa. Za ga iyaye both side an hankali ya tashi, wacce ta yi aure yau shekaranta 2 a wata 9, shekara 1 da rabi, kaza kaza. To abu ne na tashin hankali tsakanin da Allah. To amma abin da muke dubawa a kimiyya shine gaɓɓai na jiki su ma suna da buƙatan a ba su lokuta. To ɗan wannan zarafi da za a ba su na lokuta shine zai kai ga kamar misali wata 3 ko kuma a ce zuwa wata 6. A wannan watan farko da aka haihu aka samu alaƙa ta zamantakewa ta aure zuwa wata 6, lallai idan aka tarar da ba wani abin da ya shafi na nuna alamar an samu juna biyu, to abu ne wadda ba ɗaga hankali za a yi ko tada hankali ba. Kamar yadda nake magana tun a fara haƙuri a zo a kai ga an samu rashin haƙuri. Kai tsaye abin da ya kamata a yi shine zuwa asibiti za a yi a samu ganin likita. Sannan wannan likita zai zamanto gynecologist, wato wadda yake specialist ne wadda ya samu training da karatu na tarbiyya ta ɓangaren abin da shafi haihuwa, abin da shafi normalcy, wato daidaituwa ko rashin haka na abin da ya shafi zamantakewa na aure ko samun alaƙa da samun kai tsaye juna biyu ko rashin haka. To idan aka je asibiti na san likita zai buƙaci 'yan gwaje-gwaje ko 'yan tambayoyi da wasu abin da ya shafi haka. To daga nan ne idan ya kai ga aka samu ganin likita a wata 6 har ko zuwa wata 9 ɗin, to ana iya ganin cewa abin da likita ya ba da shawara amfani da shi, shi ma a ɗan ba da lokaci. Akwai abin da Bahaushe yake cewa sha magani, wato ko magani kake sha, kana sha kuma kana observing, kana haƙura, kana ganin me zai faru.
To likita zai so bayan ya ɗaura ka akan wannan, a ce kaga an baka visit, ka dawo asibiti bayan wata 3 ko a bayan wata 6, a ga dai da wasu shawaruka da aka baka da wasu 'yan gwaje-gwaje da aka yi aka haɗa da magani ko wani abu, ko ana iya samun lokaci da za ka dawo a tare da kuma wasu abubuwa sun samu daidaituwa, sun samu yadda su zauna yadda suke. To lallai ba abu ne yadda zan so masu kallon da sauraron san cewa ba abu ne wadda yake kama da zazzaɓi ka je asibiti kai tsaye a maka allura ko ka samu ganin likita ana ma gwaje-gwaje, kana fitowa a ce to za a maka da ruwa a less than one, a less than 2-3 hours an gama maka allurai da magunguna a ce ka samu sauƙi. A'a, wannan abu ne wadda yana da ɗan durability haka, akwai ɗan juriya da ɗan kuma kamar yadda na magana ana observing, a samu lokaci wadda za a haƙura ana gani, kamar yadda Bahaushe yadda ke cewa magani sunansa sha magani, ana sha kuma ana observing. To a taƙaice idan za mu magana watanni, lallai ba su wuce watanni in suka yi watanni 6 zuwa 9 ba in suka yi yawa. Wasu kuma sukan kai ga shekara kafin su ji to yau ya kamata mu fara buɗe babin zuwa asibiti saboda mu ga likita kai tsaye. Wannan matsalar mu ya kamata a ce mu samu ganin ƙwararren likita wanda zai ba mu shawara mu ga me ya kamata a yi abin da ya shafi haihuwa. Kaga kenan ba a fara da ba hankali bai tashi na za a fara tunanin har rashin haƙuri zai shigo a wata 6 zuwa 9 ba. Amma kawai za a ba da focus, za a ba da hangen nesa kan cewa abin ne ya kamata a je asibiti. To in Allah yadda kuma ana zuwa asibiti, malama, kamar da wasa za a samu ganin likita, likita zai ba da shawarwari da ya kamata ya ba da in abin da ya shafi ma gwaje-gwaje ne da kuma tambayoyi. Wani abin zaki sha mamakin a je asibiti kawai kai tsaye sai dai a baka shawarwari, tambaya za a yi. Shi yasa taking history da kuma physical examination a patients yana da kyau sosai, saboda a nan ma kana iya fahimtar koma menene, ko hawan jini ne ko ciwon siga ko wasu abubuwa na zazzaɓi da sauransu. Hatta wannan shi ma condition ne na rashin haihuwa. Amma kar ka sha mamakin a minti 30, minti 20 zuwa 30 na tattaunawar ku da mara lafiya, then kuma you still have a lot of things to learn from him, wanda zai kai daga ƙarshe, ok, je ka yi gwaji a wuri kaza ka kawo. A'a, tun da haka ne ka tsaya ka dai jaraba kaza, ka dawo bayan wata 6, bayan wata 3. To bisa ga duka alamu likita shi zai yi wannan assessment ɗin da kuma diagnosis, sai ya gano to kai tsaye me ya kamata a yi, shawara zai ba da, ko kuma za a kai ga ɗakin gwaje-gwaje a wasu 'yan abin da ya shafi gwajin, har ma abin da ya shafi gwajin ƙwayan halittu ana yi na namiji, sannan ita ma mace akan wasu assessment ɗinta a ga ya za a yi ne a ga cewa laifin namiji ne ko abin da ya shafi matsalan daga namiji yake ko abin da ya shafi daga mace yake. To daga nan kuma sai ga likita ya ba da shawarwari da abubuwan da ya kamata ya recommending ya ba da wadda za a samu maslaha ko mafita daga baya. To tsarin iyali wato tsari ne wadda kamar da kiransa family planning, wato planning ne ko in ce tsari ne da aka yi wadda zai tafiyar da abin da ya shafi gaɓoɓi da kuma sassan jikin mace zuwa wasu al'amura wadda daga baya ana iya samun wato ɗan madakata ko da ake cewa, misali a ce mace ta ɗan dakata da haihuwa zuwa wasu lokuta. To lallai abin da yake faruwa a nan shine akan introducing ɗin magani, abin da ya shafi ko shan magani kai tsaye, wato oral pills da ake sha, ko kuma abin da ya shafi allurai da ake amfani da su ko su implant da sauransu. Tsarin iyali wani abu ne wanda ake yi, amma daga ƙarshe ka san Bahaushe na nufi yana cewa duk abin da yake da amfani sannan kuma da ƙarshe ana iya samun sa da rashin amfaninsa ko wani abu. To su ma family planning akwai waɗanda suke samun direct interference da abin da ya shafi ƙwayan halittu, misali kamar a na mace ƙwayaye ko wani abu, ko kuma ya canza yanayin tsarin karɓan ƙwayan halittu namiji, sannan ya kai ga har ya kai ta da za a samu wannan. To ana samun ɗan delay wasu lokuta, kaga an ɗan samu tsaiko na ɗan an dakata na wata 3 ko an dakata na wata 6 ko shekara 1 ko wata 9, daga baya a ce ai an jira kuma for more than one year ba a samu haihuwa ba. To abin da ke faruwa kawai kai tsaye shine, duk da ni ba gynecologist ba, amma na san kai tsaye magani dama abin da yake faruwa shine zai ɗan dakatar ko ya ɗan causing wani ɗan delay haka ga wasu. Wasu kuma daga ƙarshe suna iya samun matsaloli kamar irin zubar jini da sauransu da ciwon mara. Gashi za ta ce ma ko ta gaya wa ƙawarta ta rabu da tsarin iyali da take yi wata 6, amma har yanzu jini ke zuba bai tsayawa da sauransu. To wannan duka abu ne wadda tun.
Tunda tsarin iyali aka yi, sannan akwai likita mai kula da lafiyan iyali, akwai family health doctor, sannan kuma akwai gynecologist, akwai family psychologist da sauransu. So duka wannan abin da ya shafi shawarwari da ake yi ko da ake badawa kai tsaye zai zamo ne kan yadda za a zamto a mai da martabar ita mace ga abin da ya shafi haihuwa. Idan zuban jini ke damunta bayan ta gama da wannan abin da ya shafi tsarin iyali, so sai a duba a ga ta ya za a taimaka mata a ga kai tsaye hakan bai ci gaba da yi har ya kai ga, because in yayi yawaita daga baya har yakan kai ga jinin su yakan kasa, akan samu dan shigar cutan ita ciwon zazzaɓin ciwon sauro, wato malaria ko typhoid ko wani abu. Kai tsaye kaga kawai mutum lokaci guda kaga mace ta farance, ta yankwane ko ta bushe, ba ta da kwaljini, a sai jinin ta ya riga ya gama zubewa kan wannan. To abu ne wadda lalle zan sake dawowa na biyu, sai an koma ga likita, a samu ganin likita wanda zai ba da shawarwari. Ko da an samu delay na wasu abubuwa bayan an yi wannan, to ya kamata a je kai tsaye likita. In abin da shafi magani ne ko shawarwari, na san kai tsaye zai ba da shawarwari da suka dace a ga kai tsaye me ya kamata a yi saboda a ga an magance wannan. In ma ciwon mara mai tsanani, in ma har wasu kan ɗauka suna da cutuka kamar su appendicitis ko wani abu, irin ciki na ciwo, mara ta riƙe, kaza kaza, ko zuban jini da sauransu. So abu ne dai wadda Malam Bahaushe kullum shi yakan fi son, misali kai tsaye yawancin mu akan fi son a zauna gida a yi wani abu ko a fara jaraba wani abun da za a yi, ko ɗan jike-jike, ko a je kemis a sai wani abun da ake gani ana iya yin sa. To amma zuban jini a jikin mace da zai jima saboda wannan, ko ciwon mara mai tsanani ko ciwon ciki, lallai abu ne wadda zan so masu kallon mu da sauran mu san cewa a zuwa asibiti da ganin likita kai tsaye shi ya kamata a yi saboda a samu maslaha. Saboda komai a nan a ilmance ake yi, kai a waye, a ga me ya kamata za a yi na a taimaka, wadda daga ƙarshe ana samun maslaha cikin sauƙi wadda ba sai an sha wahala sosai. To abubuwan da suke jawo rashin haihuwa ga maza da mata suna da yawa. Amma idan muka ɗauki ɓangaren maza kai tsaye, na fara magana ɗazu akan low sperm count, wato rashin wadatuwa na ƙwayan halitta na ɗa namiji. Lallai suna iya kai shi ga rashin samun haihuwa kai tsaye, saboda ƙwayan halittu ba su kai ga nau'i, wato yadda za su zamanto sun isa, ko in ce sun kai gaɓar da sun yawaita, suna da yawa, yana da kuma inganci ya kamata a ce su wannan ba. To akwai kuma wanda suke da sperm, suke da wato ƙwayan halittu, amma kuma ga maza sai ya zamanto cewa ba su da inganci, wato ba su da qualitative sperm cells misali, wanda za su iya fertilizing ɗin ƙwayayen halitta na mace. To irin wannan ka kinga daga low sperm count ko kuma a samu irin lack of quality na sperm ɗin da sauransu, lallai abu ne wanda sukan fi yawaita ga ɗa namiji. Sannan akwai abin da kiransa impotency, wato impotence, wato rashin samun kai tsaye, rashin samun wato desire ko abin da shafi ra'ayi, ko ya ji he is interested na abin da ya shafi zai yi a samu alaƙa da mace har a kai ga misali a samu samun haihuwa ko wani abu. Wannan shi ma wani abu ne muna kiransa sexual dysfunction, wato rashin samun interest. Rashin akwai wanda kawai za ga kai tsaye bai da interest game da ya samu alaƙa da mace, kuma ba laifinsa ba ne ko a ce wani abu, kawai wato matsala ce tare da shi wadda lalle daga baya sai an duba an tarar da an samu abin da ya kamata a yi. Sai kuma cutuka da muka yi magana na abin da shafi ɓangaren saduwa, musamman saduwa da aka yi wadda ba tare da kariya ba ko wani abu da yawa na ake samu ake picking ɗin ƙwayan cututtuka, kama daga ƙwayan cutar bacteria ko ta virus ko da sauransu. Kaga daga baya sun kai ga suma sun mai da garkuwar jikin ɗan adam, kan misali namiji garkuwar jikinsa ta yi ƙasa da yawa wadda ba ta da karko sosai. Sannan a kai gaɓar da hala ba ta iya samun ingantuwa a tare da shi har ya kai ga daga baya imma cutuka sun damaging kamar da na fara faɗi da farko, ko sun fara lalata ƙwayan halittu, ko ya zamto cewa sun naƙasa ƙwayan halittun sun zama kaɗan, ba su da yawa. Har yanzu dai za mu dawo ɓangaren abin da ya shafi low sperm count ɗin ko kuma sexual dysfunction ɗin. Akwai kuma abin da muke kira kuma har yanzu saurin zuwa, misali Akwai frigidity, sorry, a mata su ma har yanzu, wato rashin samun interest kai tsaye, female ko kuma ce frigidity in females, shi ma a ce an samu lack of desire, lack of interest na abin da ya shafi saduwa. Akwai da dama cutuka su ma a mata, kama daga abin da shafi mahaifa ko ciwon mara ko kuma endometriosis, wato cikin fatar ciki daga ciki akwai wasu 'yan abin da shafi sinadarai mucus da kuma other ions da ya kamata a ce sukan circulating, sukan taimaka wa ingiza mace wurin samun misali ra'ayi na abin da ya shafi saduwa. To idan ya zama na cewa sun samu matsala, sun wato sun ba su yawaita ba, ƙasa suke, to sai ka ga mace su ma sun haddasa irin bata da ra'ayi, kuma ba wai rashin lafiyanta a physically a yadda za ka ganta ba, amma daga ciki akwai abin da ya kai ga lallai bata da ra'ayi na wannan samun saduwa kai tsaye. Mukan sa rashin samun ra'ayi saboda muna magana akan wato abin da yakan haddasa. Kaga kenan kai shiga ko in ce kai ta ga wannan alaka ba ta maso kenan, ya za a kwatanta idan aka kai aka yi ta? Kaga ba za a yi ta yadda ake so ba kai tsaye. To lallai samun rashin picking interest from both side ɗinsu yakan kai ga daga baya to tilasta shi aka yi, hala da ƙarshe bai ma kai abin da zai yi ba, ya lose interest, bai zai yi ba. Ko daga baya mace an fara, ko daga baya an fara samun alaƙa ta saduwa, daga baya wani he try to withdraw back, irin har yanzu dai kamar fyaɗe za a yi ko wani abu. To kaga ba a kai gama yadda za a kai ga samun daidaituwan both side har a kai ga za a samu abin da ya shafi ƙwayan halittu ingantattu, saduwa mai inganci mai nagarta, wadda daga ƙarshe za a samu abin da ake tunanin cewa juna biyu za ta kasance ko rashin haka. To gaskiya wa'annan kaɗan daga cikin abin da ya shafi abin da yakan sa a samu rashin haihuwa, wato infertility, imma ga maza ko ga mata a taƙaice. Amma cututtuka lallai from both side duka kowa cututtuka suna iya addabansa. Sai kuma abin da ya shafi abin da ya shafi juyawan ɓangaren mahaifar mace, abin da kiransa misali ectopic pregnancy, ta samu ciki amma a bayan mahaifa yake, a manne da mahaifa. To shi ma wani abu ne wanda kaga ciki an so shi a ciki amma yanzu kuma a waje yake. To kenan kaga ba a lissafin kai tsaye a ce a ciki yake, saboda ba wani abin da za a ga cewa an samu haihuwa ba ne. So lallai rashin haihuwa na da abubuwa da dama irin waɗannan, wadda daga ƙarshe dai zan so Malam Bahaushe har yanzu, tunda na san masu sauran mu da kallon mu suna tunanin cewa kowa yana jin a ransa akwai abin da yana ga zai iya yi a gida, ko abin da ya shafi wani ko tsofi ko wanda suka haife mu suka yi jikoki da mu, ko tunanin za a yi wani abu. Amma lallai shawarar da zan ba da a nan shine zuwa asibiti kai tsaye a gano menene ma ya kai ga samun ko haddasa mutum ya shiga irin wani yanayi irin wannan. To shi ya kamata kai tsaye a samu ganin likita saboda wannan. Akwai kuma congenital abnormalities, wato naƙasu da ake samu tun ana yara. Kusan wato nan ake ganin kamar cewa rashin haihuwa gadon sa ake. A'a, ba wai gadon sa ake ba kai tsaye a irin wannan ɓangaren, sai dai kawai mutum ya tashi da wani rauni ko naƙasu wadda daga ƙarshe an samu rashin ingantuwar in ma kai tsaye gaɓoɓin saduwa, ko in ma kai tsaye abin da ya shafi ayyukan nau'i na cikin jiki wanda sirri ne a ciki wanda ba wanda zai gani. To ko kuma wata naƙasa akwai da zai tashi daga baya har ya kai ga inda zai kai, hala kai tsaye ya samu naƙasu abin da ya shafi daga cikin jikinsa, ko hanyar da za a samu sadarwa zuwa ƙwayan halittunsa yanzu ba wannan sadarwa. Sannan kuma lallai ko da ya samu alaƙa da mace ba zai iya haihuwa ba. So lallai alamomi suna da yawa, amma lallai abin da ya kamata mu sani 'yan adam shine duk lokacin da muka samu matsala irin waɗannan har muka ga mun shiga wani yanayin rashin haihuwa, to lallai zuwa gun likita shine kawai zai lissafa abubuwa tare da su game da tattaunawa har ya gano kai tsaye me ya kai ga samun matsala irin waɗannan, sannan kuma a samu way forward yadda za a magance matsaloli irin wannan. To lallai wannan ita ma tambaya ce mai muhimmanci wadda zan so masu kallon mu da sauraron mu san cewa lallai abinci da muke ci ko da za mu ci a jikinmu, mu shigar jiki misali, yana kuma da tasiri wurin kai tsaye wurin inganta ƙwayan halittu a jiki. Misali kamar na ɗa namiji, akwai abinci da dama wadda yau da gobe akan samu balanced diet, abinci da expatiated yadda a baje yake yadda kowa zai sha zai ci. Misali lokacin shan ruwa, ƙishi ka sha ruwa, ruwa kan ma ba sai ka ji ƙishi na za ka sha ruwa ba. Ko da yaushe an fi son ka dinga shan ruwa kai tsaye.
Wato Malam Bahaushe ne yake jira kai tsaye za shi ga misali sai in ya ji kishi ya sha ruwa da yawa lokaci guda ya ishe shi. To amma shan ruwa na ɗaya daga cikin lalle kai tsaye. Kuma shan ruwa yadda muke ganin waɗanda ba mu ba suke yi kamar Turawa, ko in ka ga mutum zai wannan a ce ya shiga rayuwar Turawa, ko ka riƙe bottle water a ga kamar is fancy ko is somehow. Amma shan ruwa kai tsaye yana da alaƙa kuma da inganta garkuwan jiki. Sannan kuma yakan sabanta da kuma renewing da kuma inganta har yanzu ɓangaren ƙwayan halittu na ɗa namiji, saboda daga nan sunansa ƙwayan halittun su ma a cikin ruwa suke. Kai daga nan ne ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi magana akan kai tsaye mun halicci kowane abu mai rayuwa daga ruwa. Kaga kenan a sai yawan shan ruwan ɗan adam mai kyau, ingantaccen ruwa yana da kyau kuma har yanzu wurin abin da ya shafi lafiyarsa na kula da abin da ya shafi ƙwayan halittunsa. Kai tsaye akwai kuma har yanzu abinci da muke ci, abin da ya shafi kaman a samu balance tsakanin protein da carbohydrates, su amino acid da sauransu. Wato abinci ne masu gina jiki da kuma inganta cikin jiki har yanzu. Ganga ɗa namiji in zai ci abinci, yana cin abinci yana kula da natsuwa da kuma hutawa da sauransu. Nan za ki ga na yi maganar hutawa saboda idan aka samu rashin abin nan, rashin hutawa, a samu stress ya yawa, nan ake samun kaga daga baya mutum bacci bai isansa, ko in ya fita bai hutawa, ko bai da time ɗin cin abinci. Shi dai kawai busy da kuma struggle haka yau da gobe, rashin zama ya addabe shi. In ya da hawan jini ko ciwon suga ko wani abu irin wannan, yana iya kaga daga baya ya sake hauhawa ya kai matsayin da hala ya kamata a yi wani abu a kansa kuma kai tsaye. To lallai cin abinci yana da alaka, abinci mai gina jiki, abinci proteinous, abinci wadda abinci ne mai special, abinci na daban na mai gina jiki yana taimakawa. Ɗauki misali kamar madara ga namiji, misali kai tsaye shan madara ingantacce, kama abin da shafi madara evaporated wanda aka sa a gwangwani kamar na zamani da muke saya a shaguna muna amfani da shi, ko a shayi ko a wani abu kai tsaye. Hatta madara da muke wannan tatsa daga saniya da sauransu. All these ones, wato shan madara ga namiji yana da inganci sosai. Misali abin da ya shafi renewal da kuma warming ɗin ƙwayan halittunsa, sun da dama a nau'i na madara muka san cewa akan iya inganta wa'annan. To sai abinci yau da gobe kamar su ƙwayaye, abin da ya shafi cin ƙwai da kifi, nama, da kuma nau'in su vegetables da kuma fruits haka da sauransu, abinci mai gina jiki da kuma kayan marmari da muka sani yau da gobe. Ɗauki misali cabbage, ɗauki misali su abin da shafi lettuce da sauran ganyayyaki da muke amfani da su. Kai hatta yakuwa da muka sani a ƙauye a gida akan yi mana fate muna amfani da shi. Kai tsaye yakuwa, su alayyaho, su waye, all these ones kawai ji muke kamar hala abinci ne na 'yan ƙauye ko a can su suke amfani da shi, mu ba za mu, amma abinci ne wanda ya kamata kai tsaye a ce mun ladabtu da cinsa ko da yaushe. Misali ga su wake da su abubuwa, su kifaye da muka magana, su nama da sauransu. Wato kawai rashin samun dama ne da misali kai tsaye tun daga yanayin yadda ake, ga talauci, ga yanayin rayuwa da wasu abubuwa haka dai. To sai kiga mutum hala bai iya samun alaƙa da abinci mai gina jiki. To amma shi yasa za ki ga 'yan gidan masu dama dama da Bahaushe ke cewa, za ki ga daban suke da waɗanda kuma ba haka ba. Kai ko tun a makaranta za ka ga lafiyarka ko lafiyar ɗan gidan mai ɗan dama dama a kujera kuna zama kuna karatu daban yake da wadda ba haka ba. Kama daga abinci da samun kuma rashin cin abinci misali da kuma samun natsuwa da yau da gobe, in yi ko da wani hali ya shiga, in ya kira iyayensa kai tsaye ana iya tura masa kuɗi wani abu, kai kuma sai ka jima nan. Kama daga sayan kayan karatu da wasu abubuwa da sauransu. So lallai cin abinci mai gina jiki wadda ke da alaƙa da wadatuwa, lallai akwai sai an samu wadatar da za a saya ana balancing wannan diet ɗin. To yana da alaƙa da kai tsaye wurin abin da ya shafi ingantuwan ƙwayan halittu na namiji. Haka ita ma 'ya mace jikinta zai zamo zai canza, zai zamo yayi kyau. Sannan daga ciki har yanzu samun natsuwarta daga jiki, ga garkuwan jiki ta inganta, sannan kuma har yanzu takan canza yanayi ya zama na cewa ta ƙara martaba, sannan ta ƙara jin lafiya na isanta da yawa. Saboda duk abin da muka lissafa ɓangaren maza, to kuma ba su keɓantu ga maza kawai mu ce mata ba za su yi amfani da su ba. Kai tsaye abinci da ke gina jiki, kama daga duk abin da muka lissafa dai, in dai akwai wadatuwa, to za a ga 'ya mace tana yana da kyau ta samu alaƙa da wani abinci da muka lissafa, kama daga kayan marmari ɗin Abin da ya shafi abinci mai gina jiki da sauran abin da ya kamata mu samu, wadda they are more of multivitamins, they are more of vitamins and proteins, vitamins and ions, wanda lalle sinadarai ne wadda sukan taimaka ga mai da martaban jiki. To ba ma jiki kawai a ganka kana glowing a waje, fata tana haske, kana baka da matsala. To har cikin ma har yanzu lafiyar ka ba a kwatanta lafiyar cikin jikinka ko cikin jikinki ya mace ba a kuma kwatanta da wadda bai samu dama irin taki ko irin naka ba. To sai ya zamto cewa lallai dole mu gamsu ƙarshe daga ƙarshe cewa abinci mai gina jiki wanda yake da alaka da samun daman samun cin abinci da balancing ɗin yana samun kai tsaye alaka da inganta chances wato na samun haihuwa. Sai kuma abin da ya shafi tambaya da muke magana na abin da ya shafi gado ko wani abu. Lallai kai tsaye ba ma ce ana gadon rashin haihuwa, saboda rashin haihuwa na da alaƙa ne kawai da ƙwayan halittu da kuma how prepared jikin mace yake, how ready is it na ya accepting ƙwayan halittu daga namiji a samu alaƙa kai tsaye na haihuwa. So kenan kai tsaye idan aka samu wannan playing ground ɗin, in ma ga namiji ko ga mace, to dole za ka ga kai tsaye ba matsala abin da ya shafi rashin haihuwa. To amma idan muka ce gado, to wani abu ne da muka sani kenan ai da yake yawo a cikin jini ko yake bin tsatson dangi ko ina da sauransu. To wannan abun kususiyan wato ya keɓantu ne kawai akan mutum wadda kai tsaye zaka tarar da hala yana nan, he is surrounded by some factors haka da zai kai ga hala ko sai ya ga likita ko sai mun sake dubi baya akan mun waiwayi adon tafiya akan abubuwan da suke kawo rashin haihuwa, sannan ko yana tare da ɗaya daga ciki ko biyu daga ciki ko wani abu. To har yanzu dai shi ma ba ta'allaka zai iya ce gado yayi ba, sai dai ya koma asibiti. Asibitin ne za a tabbatar da ya yanayin nau'in na wucin gadi ne shi ma kamar da muke magana ɗazu, ko kuma har yanzu major classification da muke magana na wucin gadi ne ko kuma a'a na dindindin ne. To kai tsaye nan kawai likita zai gani da shawarwari da ɗan gwaje-gwaje da za a yi. Da ƙarshe za a tabbatar da za a ruling a diagnosis cewa na ɗan wucin gadi ne ko kuma a'a na dindindin, kuma daga baya sai a san shawarar da za a bashi kai tsaye wadda yana iya taimakonsa in Allah ya yarda. To rashin haihuwa tsakanin maza da mata kowanne yana iya faruwa. Kowanne da yake faruwa na da alaƙa ne kai tsaye da abin da ya kawo wannan abun, imma ga mace ko imma ga namiji. Shi yasa muka yi magana cewa akwai causes na infertility, abin da ke kawo rashin haihuwa a namiji, sannan the same thing akwai a na mata. So alaƙantuwa da rashin haihuwa kai tsaye za a ce tunda namiji galibi shi ke da ko shi yake fito da ƙwayan halittu a wurin a tare da shi kafin a ce sun samu alaƙa kai tsaye da mahaifar mace da ƙwayan halittunta da sauransu kafin a ce wani abu ya faru na samun haihuwa. To gaskiya da dama an fi samun, in ma lissafa ko misali ƙiyasi za a yi, an fi samun maza da yawa a ce ba sa samun haihuwa fiye da mata. Sai dai a rashin wato all this analysis suna da alaƙa ne kamar da magana har yanzu so masu kallon mu sani cewa yana da alaƙantuwa da yanayin what are the causes misali a namiji and what are the causes misali a na mace. Amma idan aka sampling opinion gaba ɗaya misali lissafi, za ka tarar da maza suna fama da either low sperm count ɗin ko kuma lack of qualitative sperm ɗin daga ƙarshe. Irin wato da ƙarshe mace jikinta is prepared misali kai tsaye ta anshi ko misali ta yi maraba da ƙwayan halittu namiji kai tsaye. To amma sai ya zamto hala shi yana cikin wasu factors around him wadda hala akwai wani abu one thing or the other da zai kai ga hala kai tsaye imma rashin wadatuwan yawan sperm cells ɗinsa ko kuma abin da ya shafi rashin ingantuwansu. Akwai watery sperm wadda yakan fito kawai masu da dama, low sperm count, oligospermia da sauransu, wadda daga ƙarshe kawai sperm wato ƙwayan halittu suna iya fitowa a cikin ruwa. Kai ka ɗauka, za ka ɗauka kamar ruwa ka zubda akan a ƙasa yake gangara ko wani abu irin ba, it's not that very thick, sannan it's not glowing, it's not qualitative, sannan kaga da ƙarshe ba yadda aka iya sai dai ya zama to kaga wannan ya zama to watery sperm shi ma kamar da ake cewa. So watery sperm shi ma kai tsaye lalle bai sa galibi bai sa bai za ga mutum mai wannan da wahala ya samu alaka da mace ya samu ya haihu da ita saboda sperm ɗinsa is watery already. Something that need to be thick sosai ya zama yana da kauri, yana da inganci, yanzu bai da shi. To kaga lallai Akwai da dama abin da shafi irin wannan a maza sosai fiye da mata. So nan ne ma ake ganin kiyasi kai tsaye lallai maza sun fi, ko in ce a yawansu sun an fi samun yawaitar maza a su samu rashin haihuwa ko alaka da rashin haihuwa fiye da mata. Misali a sassan Afirka da dama sosai. Kowane namiji idan lokacin da zai fito da ƙwayan halittunsa, ana tsammanin in lafiyayye ne ya fito da sama da ƙwayan halittu sama da miliyan 2. To kaga kowa da irin nashi yanayin conditions da situation ko factors surrounding him da zai kai ga in ma ya samu wannan ko rashin wannan, ko ɗaya cikin ukun wannan ko biyu cikin ukun wannan, ko ma a samu daga ƙarshe ya samu wata sperm ɗin da kuma hala lack of an samu low sperm count ɗin da sauransu, wanda sperm cells ɗin are not that productive sosai wanda za su kai ga su samu alaka da mace kai tsaye su sa ta haihuwa. Haka mace ita ma kai tsaye. Sannan akwai cututtuka da maza suke facing. Misali kamar abin da muka yi magana, cututtuka na abin da ke samun lokacin saduwa, su ƙwayan halittu na ƙwayan halitta mai kare garkuwan jiki, wato HIV, su ƙwayan halittu nan da su misali gonorrhea, su syphilis da sauransu, suna nan da yawan da cututtuka ne sukan kai ga hala su ma sukan durƙusar da ƙwayan halittun namiji kai tsaye, wadda da ƙarshe ko ya zama watery ɗin ko ya zama dai har yanzu an rage masa misali inganci da ba zai iya sa mace ta samu juna biyu ba. Haka ita ma ɓangaren ta mace, idan muka dawo wannan cutuka da muke kiransu pelvic inflammatory diseases ɗin, da cutuka da suke addaban mahaifa da mara da sauransu. To da ƙarshe su ma karan kansu kaɗai suna iya haddasa wa mace ta ji ta yi ta gwaje-gwaje, ta yi ta jinya da sauransu, a je ba a je ko ina ba. Za ka ji da dama mata suna magana infection yau, infection, infection, infection. Ta je asibiti, ta je gargajiya, ta amfani da wannan, ta amfani da wancan, har yanzu dai infection ya ki tafiya. To a mata ana samun matsaloli gaskiya har ga rashin tsafta. Ana samun mata wani lokaci kaga an samu rashin tsafta ya shigo ciki, ko idan tana menstruation misali, zai zamanto ba ta yawan regular change of inner wears da sauransu, ko dai abin da ya shafi pad da wani abu, kaga dai ana yanayi ya canza da ciki jikinta, misali an samu ɗan rashin tsafta ya shiga. To lallai shi ma yana ƙara ƙaimin kusantanta da infection da ake samu. Sannan infection shi kaɗai shi ma yana hana haihuwa ga mata. Na san na yi maganar infection, matanmu da dama, Hausawa maza da mata, an sani cewa ita pelvic inflammatory disease muke magana. To daga nan kuma ita ma har yanzu a mace ana samun ƙwayan cutuka abin da ya shafi cutuka masu karya garkuwan jiki, wato ita HIV da sauran cutuka da dama, su candidiasis, su abin da ya shafi bacterial infections da dama, su gonorrhea ɗin da sauransu. Kaga daga baya ita musamman ƙwayan cutuka sun addabe ta inda zai zama daga baya ba za ta iya samun kai tsaye a ce she is clean, ba ta da wani abu da za ta iya welcoming ɗin ƙwayan halittun namiji ta samu haihuwa ba. To kin ga a mata dole mu yi maganar infection, saboda na san maza suna da infection, amma a mata an fi samun irin wannan yanayi, imma daga urinary tract infection ɗin, daga baya a ce kuma an samu alaƙa, an ci gaba kuma da ita kaɗai still ta sake samun pelvic inflammatory diseases, har ma kuma a ce an samu gaba ta uku, wato sexually transmitted infection. Sai ga abun a kasa gane ina za a fara ko ina ya faru, ina za a kare shi ko wani abu. To lallai cutuka a jikin mace suka addabi mace, su ma suna kai ga kaga mace ta jima hala ba a samu haihuwa ba, a ɗauka wani abu ne can ciki. To a sai irin wannan ƙwayan cutuka na infections da sauransu su kai ga cewa ta samu matsala irin wannan, wanda sai an samu damar an yi jinya, an samu yanayi wadda an mai da martabarta kafin a ce tana iya samun damar haihuwa kai tsaye. Eh, lallai rashin haihuwa a maza da mata yana iya samun magani. Wato samun maganinsa, zan so masu kallon mu da sauran sani cewa yana da alaƙa ne kawai da wato imma yanayin classification da aka yi na farko, kasaftawa da aka yi, wato imma temporary ɗin ne ko kuma permanent ne, wato na wucin gadi ne ko kuma na dindindin ne. To lallai in dai na temporary ne, wato na wucin gadi, ana iya gano irin wani abubuwa da muka yi magana, kama daga all these infections da wasu abubuwan da ke damun mace, a je asibiti a tabbatar da an mai da mata ingancinta da martaba da lafiya. To da ƙarshe za ka tarar da wuya in bata samu Juna biyu ba da kai tsaye. Ana samun haihuwa da ƙarshe bayan an yaye wa'annan. Kin ga shi yasa aka ce na wucin gadi. Kenan a ce abin da bai sa ta yi haka ba ko rashin samun haihuwa tana da alaƙa da irin wannan cutuka da suka addabe ta. Da zarar an samu kuma an yi an magance su, sai ka ga an wuce gurin. Haka namiji shi ma zai buƙaci ɗan corrections da ɗan wasu abubuwan da ya kamata ba shi na shawara. Imma ga daga cin abinci, muyi maganar madara ɗazu, imma na gwangwani da muke saya ko abin da ya shafi madara na saniya ko wani abu dai da sauran nau'ukan abinci da za a bashi shawara yana shan su. Ga su kankana, ga su abarba, ga su ganyayyaki da sauransu da aka san yau da gobe in kana kansu kawai sukan iya mai da martaban ƙwayan halittunka. To na san ganin likita kawai har yanzu shi zai kai ga imma maganin ne, imma shawarar ne, imma wani abin da za a yi na shawara ko a yadda za a yi a mai da martaban ko mace ko namiji, lallai ana iya yin sa. Sannan kai tsaye mun san kawai kenan yana da alaƙa da wannan condition na wucin gadi ɗin wanda an aka magance shi da ƙarshe ana iya samun maslaha in Allah ya yarda. Maganin gargajiya shi ma magani ne har yanzu. Abin da na so in ba da shawara a nan kawai shine kai tsaye, wato magani ne. To amma yanayin da ake yin magani yau da kowa a je gargajiya, zan dai ba da kai tsaye kawai shawara a nan ba sai na tsawaita ba akan cewa a samu sananne wanda ya shahara a ɓangaren gargajiya. Ba kowa kawai zai baka maganin gargajiya ba. Yau ki ɗauki misali yadda iyayenmu mata ko maza, ko a ce wata kaka ce ko tsohuwa ce tana da experience, ta jima tana wasu abubuwa, a ce za ta jiƙa wani abu ta ba da wata ta sha saboda wani abu. To sai ka ga daga ƙarshe abin ba a dai je ko ina ba. To shawarar da zan so ba da kawai kai tsaye shine lallai har yanzu dai tun da sani ake nema da abin da shafi ilimi da nazarce-nazarce, yana da kyau a sake a ziyarci sananne wanda ya san me yake a gargajiya. Na san na ce sananne, masu kallon mu da sauraron sun san cewa wato wanda ya fice, wanda ya san kai tsaye ya fice. Su ma suna da nau'in gwaje-gwajen su da sukan yi a gargajiyan su, ɗan gwaje-gwajen su su ga cewa ga shawara da ya kamata su ba da ko ga wani abin da ya kamata su taimaka da shi. Lallai an yi ta zuwa ko maganar infection, na san masu kallon mu za su ba da shaidan cewa mata da dama sun sha zuwa gargajiya, masu wanda suka shahara, suka zama sun yi fice a ɓangaren gargajiya, su ba da maganin abin da shafi all this urinary tract infection da kuma pelvic inflammatory diseases da sauransu. To lallai samun ficecce mai gargajiya shine kawai zai taimaka wurin ka ga an samu maslaha wurin imma abin da ya shafi me ya kawo rashin haihuwar. To ma inda magani zai shigo kawai kai tsaye, masu kallon mu da sauraro, shine a san cewa menene ya kai ga samun wannan matsala da ake ciki. To kaga samun abin da ya kawo wannan shi kuma zai taimaka a san cewa ya za a magance shi kai tsaye. To lallai matsaloli irin waɗannan suna da yawa, amma kaɗan daga ciki shine rashin samun natsuwa. Misali ga namiji ko ga mace, a ce an samu rashin samu, an ba a samu natsuwa ba, har ma a fara ganin laifin juna ko wani abu ga abin da ya shafi wato rashin internal peace. Shi ma wani abu ne wadda daga ƙarshe za ki ga namiji ko ya zo bai damu da matarsa ba, ko bai damu da dawowa gida on time ba, ko kuma mace daga baya ta ji kamar ta fara tunanin rashin gaskata mijinta ko ta fara jin aranta. Da ƙarshe za ki ga kawai kusan kowa na ba da wani, kowa na ba da kowa laifi, wadda ɗan wannan yanayi da muka magana na wata 6 zuwa wata 9 ko zuwa shekara ɗin yana da kyau fa, abu ne wadda za ki ga a je asibiti a ga an samu shawarar likita. Har iyaye, me yasa hankalin su ke tashi? Kaga kenan ashe ba matsalolin ma'aurata ne kawai ba, hatta ga iyaye, hatta ga 'yan uwa, hatta ga maƙwabta, hatta ga masoya ko abokai ko ƙawaye. Namiji abokinka zai same ka, ya dai kai abokina, ya har yanzu ba labari ne? To kin gani haka mata su ma irin ƙawaye misali za su iya tambayanta, a yau ya akai ke dai, ya ba wani labari ne har yanzu? Kai ku yi sauri fa ku yi kaza kaza, ko a me yasa kaza kaza. To sai ki ga tun bai damunta sai ta shiga into psychological trauma, sai ta shiga irin wani abu, ta zo ba ta cin abinci akan lokaci, ko idan aka yi bacci a yanke bacci a tashi a yi ta tunani, ko namiji ya taso da dare ko ya dawo falo ya zauna ya rasa ma me yake masa daɗi, yau ya zai fuskanci iyayen yarinyar nan da ya aura, yau ba haihuwa kaza da sauransu.
So lallai akwai abin da kiran psychological trauma ko kuma traumatic injuries, wadda daga ƙarshe shi kawai ya san abin da ke zuwa yana dawowa tare da shi. Daga ciki ana samun rashin cin abinci akan lokaci, wadda rauni ne yake ji wa jikinsa na rashin cin abinci. Akan samu rashin bacci, shi ma rashin bacci raunata jiki yake yi. Akan samu rashin walwala, wato social relationship da mutane. Sai ya dawo kawai idan ya ga mutane halama sai ya ɗauka kaman ya fara irin kaman guilty conscience, ya ji a ransa kaman kawai za a fara maganansa. Ai shine wanda ya auren nan yau shekara 1.5 ba haihuwa. So akwai abubuwa da za ga duka both side, maza da mata, suna fuskantar wannan. To haka nan muka koma ga baya, iyaye su ma da kakanni suna jiran su ga jika ko diyarsu da ta yi aure. Sai ka ga abun duka dai kowa bai wannan. Hatta mahaifiyarta a gida sai ki ga hala she is facing the same issue ga ƙawaye da sauran dangi. Wacce kan yau har yanzu ba labari, to Allah ya kawo, Allah ya kawo a lokacin da ya dace. To addu'a fa ake Allah ya kawo a lokacin da ya dace, amma in aka bincika cikin zukatansu, alhininsu da damuwa sun tafi akan cewa what is the major cause of this issue da ake fa. To lallai abu ne wadda matsala ce da daga baya takan shafi duka both side, kaga iyayen juna da kuma yadda zamantakewa da juna zai canza gaba ɗaya. Har ma ka ga mace ta sa mijinta abinci zai ci, ya ce kawai ta bari ya ƙoshi. Saboda all this psychological trauma da yake facing is all because ba a samu haihuwa da ya kamata a samu ba. To lallai ba matsaloli da ake samu sai wa'annan. Sai kuma other social and environmental factors da in ya fito waje, hala an kasuwanci ne bai iya yin sa kai tsaye, in gaisuwa ne da yake da abokansa da makwabta kai tsaye da sosai da kwarjininsa da confidence ɗinsa, yanzu sai ka ji yana losing confidence, sai ji kamar stigmatization zai iya shigansa, ko za a fara magana a kansa, ko gulma ce ko wani abu. To sai ga shiga damuwa, ko a ce both side an shiga damuwa, an kasa samun natsuwa kai tsaye. To shawarar da zan ba da shine lallai duk abin da ya faru to za ka tarar da akwai kuma sanadiyarsa. Idan suka haƙura suka samu lokaci, za ki ga haƙurin da za su yi shine ai da su dinga damuwa gara ma su dinga ba da shawaran aje asibiti ko a wane ku nemi maslaha akan abu kaza. Kin ga shawara ce wannan. Ya fi da a ce kai tsaye a ce an fara tsangwaman su, an fara sa su ji a ransu kaman wato laifinsu ne, ko kuma a'a su ne ba su ga daman samun juna biyu ba ko wani abu kai tsaye. To lallai zan ba da shawarar a daina tsangwaman su. Ai yau hatta masu cututtuka masu raunata garkuwar jiki su HIV, muna yawan gaya mutane a rediyo da talabijin irin wannan cewa kai tsaye ba abun tsangwama ba ne. Balle a ce haihuwa ba abun da za a ce an tsangwame wanda bai samu ba, ba wani abu ba ne, ba daɗi. Saboda is touching sosai, zai ji musu ciwo, zai musu rauni a zukata saboda za su ga kamar laifinsu ne. To wannan kuma za ki ga idan aka je asibiti kawai sai ga an samu shawarwari da kuma magani ko maslaha, an cimma abin da ake son a cimma. To amma lallai ba daidai ba ne ya zamanto ana tsangwaman su, ana nuna su da yatsa cewa kamar wani laifi suka yi gadan-gadan wanda hukuma za ta kama su cewa wai dun ba su samu haihuwa ba. A'a, har yanzu akwai tunanin samun wannan, ba su ɗebe tsammani ba, kamar yadda Allah yake cewa kar mu ɗebe tsammani gare shi. To har yanzu su ma suna ganin ashe ba mamaki addabar su da aka samu na ɗan wucin gadi na cutuka ko wani abu, da wuya a je asibiti kaga ba a cimma burin shawara ce, magani ne ko gwaje-gwaje da maslaha an samu kuma kiga an wuce gurin ba. Masu sauran mu da kallon mu na san za su ba da shaidan an sha samun wannan, kaga bayan shekara 3, 4 ko 10 a samu mace ta haihu bayan an tsangwame ta da ana ganin laifi ne. Har ma wasu a ƙauye za ga an manna mata cewa maybe hala ko mai ya ce ko ya auro ko kaza ko wani abu. To amma duk wannan a kimiyya da fasaha, nazarce-nazarce na karatun duniya, komai na zamani, an tabbatar da cewa akwai dai abin da yake faruwa wanda bincikensa kawai sai an je asibiti. To kai tsaye lallai shawara ta shine tsangwaman su ba sai dai ma ya ƙara raunata su, ya ƙara kuma jikkata su da yawa. A samu wannan rashin cin abinci, a samu wannan rashin bacci, a samu wannan rashin walwala da kuma mu'amala da mutane, wadda da ƙarshe za ga suna rama, suna shiga wani yanayi da ba daɗi. Kaga kenan kai tsaye bai dace a dinga tsangwaman su don kawai saboda ba su samu haihuwa na ɗan wani lokaci ba.
To mun gode.
To sai mun sake.